Amma ta fuskar tsaro, inda yanzu haka rundunar tsaro ta haɗin gwiwa ta jihar Anambra ta baza jami'anta domin gano 'yan bindigar da suka kai wa jami'an ofishin jakadancin Amurka a Najeriya hari, inda suka kashe mutum huɗu tare da garkuwa da wasu uku. Tuni dai shugaba Muhammadu Buhari ya Allah wadai da wannan harin. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko muna da wannan rahoton.
Kawo wani lokaci dai ba a kai ga kamo wani da ake zargi na da hannu a harin da aka kai wa jami'an ofishin jakadancin ba. Sai dai DSP Ikenga Tochukwu, babban jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Anambra, ya ce rundunar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro sun fara aikin ceto ga sauran mutane da aka yi garkuwa da su, biyu bayan wani hari da aka kai wa ayarin motocin ma'aikatan ofishin jakadancin Amurka jiya. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya, wanda tun farko ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya ce jami'ansa suna bayar da haɗin kai ga jami'an tsaron Najeriya domin bankaɗo tushen abin da ya faru. 'Yan bindigar sun kashe jami'an 'yan sanda na mobile police biyu da ma'aikatan ofishin jakadanci biyu tare da ƙona gawarwakinsu da motocinsu. Haka kuma maharan ɗauke da bindigogi sun yi garkuwa da jami'an tsaron haɗin gwiwa da suka kai ɗauki, inda suka yi awon gaba da jami'an sanda guda biyu da direban mota ta biyu. A harin da babu wani ɗan ƙasar Amurka da ke cikin ayarin. Dr. Kabir Adamu ƙwararre ne kan harkokin tsaro a Najeriya. Ya ce wannan hari ya zo da abin mamaki bisa la'akari da an fara samun dawowar kwanciyar hankali a jihar Anambra.
A baya-bayan nan gaskiya an samu ci gaba na matakan da shi gwamnan to ya ɗau matakai da yawa na ƙoƙarin magance matsalar tsaro a nan yankin. Shi yasa wannan harin ya zo da mamaki. Kasancewa motar da suke cikin mota ce wadda take da tambarin ofishin diplomasiya na ƙasar Amurka, wato ma'ana duk wanda ya ga motar da kuma irin kariyar da take da shi ya san cewa tawaga na ƙasa, misali babban ƙasa kamar ƙasar Amurka. Bisa ga wayan ga bayanan da na yi, muna iya cewa duk wanda ya kai harin ya san cewa tawaga ce ta ƙasar Amurka ya kai hari.
A ƙorafin da ta gabatar, rundunar 'yan sandan jihar Anambra ta nuna cewa akwai buƙatar duk wasu abubuwa da za su faru a irin wannan yanayi a tabbatar da an sanar da rundunar domin samar da kariya. To amma a ganin Dr. Kabir Adamu, ya ce da wuya ƙasa kamar Amurka ko kuma wakilanta su shigo waje ba tare da sanar da hukumin tsaro ba.
A wani lokacin in ya danganta da abin da ƙasar za ta je ta yi a wata jihar, takan sanar da gwamnatin jihar. Idan ta sanar da gwamnatin jihar, ita kuma gwamnatin jihar sai ta sanar da bangarori na tsaro wadda ke jihar. A taƙaice dai ba hakkin ƙasar ba ne, hakki ne wanda ke kan wa'anda misali wannan fannin muka diba, idan daga wato matakin tarayya federal ne aka tura, suke da hakkin su sanar da jihohi, ba wai misali ita ma'aikata ba. Kuma ni ina fahimtar da na yi ma wannan kalaman na shi commissioner na police wadda ke Anambra ƙoƙarin kare kai ne.
Kawo wannan lokaci babu wanda ya fito ya ɗauki alhakin wannan hari, to amma ana zargin cewa akwai hannun mambobin ƙungiyar IPOB da ke neman ɓallewa daga Najeriya.
A gaida Umar Shehu Elleman.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.